من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muka saba haɗuwa a cikin wayannan yinuka na watan Ramadan. Yau cikin iyawar Allah muna 7 ga watan Ramadan, hijiran babban jakadan Allah Annabi Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alai daga garin Makka zuwa Madina 1447, wanda ke daidai da ƙidayar Nasara 24 ga watan biyu a miladiya ta 2026. Muna a wannan masallaci na Abdullahi bin Fodio a wannan gari na Sokoto, kuma wannan shine zama na shidda daga cikin zaman da muka yi a wannan shekara a wannan masallaci. Muna cikin tafsirin Suratul Nisa'i, kuma za mu tashi akan aya ta 2, wa atul yatama amwalahum. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Yanzu a wannan ayar da malam ya karanta muna, Allah jalla wa'ala ya fara magana game da marayu da haƙƙinsu. Dama jinsi biyu daga cikin halittun Allah masu rauni ne, kuma a jahiliya ana yi musu ƙarfa-ƙarfa da abin da ya shafi haƙƙinsu, su ne mata da ƙananan yara. To yanzu za a yi magana game da marayu da ma waɗanda suke da haƙƙi da kulawa da dukiyar marayu. A gaba su ma mata za a kwato musu haƙoƙinsu waɗanda aka danne musu a jahiliya. Allah ce wa atul yatama amwalahum, ku ba marayu dukiyoyinsu, wala tatabaddalu alhabisa bit-tayyib, kakku hurhura marasa kyau da wanda an mai kyau, wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kar ku haɗa dukiyoyinsu da dukiyoyinku ku riƙa cinyewa. Sai ce innahu, aikata haka, kana huban kabira, ya kasance zunubi mai girma. A nan Allah subhanahu wata'ala ya fara magana da game da sha'anin marayu kamar yadda ambata, wanda yatama jam'i ne na yatim, maraya. A ka'ida ta Larabci suna cewa maraya ko da ya kai shekarun balaga to ana kiransa maraya. Shi ya sama a cikin abinda malaman tafsiri suka rubuta, kamar Zamakhshari a cikin Alkashaf, ya ce Larabawa suna kiran Annabi sallallahu alaihi sallama da yatimu Abu Ɗalib, marayan Abu Ɗalib. Wannan saboda abinda ya fi rinjaye na kasancewa maraya ɗin, ko kuma don jingina abinda mutum ya taɓa yi, wata rayuwa da ya taɓa yi. Amma a shari'ance shi maraici yana ƙarewa da balaga. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mai balaga ko mai mulki ya mulki, to ya hita daga layin da za a ce masa maraya. Kamar yadda nice, alyatama jam'i ne na alyatim, maraya. Imamul Jauhari ya ce daga cikin 'yan adam jinsin mumu mutane, wanda ya rasa mahaifi ne shi aka ce ma maraya. A cikin dabbobi kuma wanda ya rasa mahaifiya ta shi ne maraya. Domin a cikin 'yan adam shi uban shi ke faɗi tashi wajen ciyar da iyalinsa.
To lokacin da an ka rasa shi, sai ɗiyan su shiga cikin maraici. Allah ya gwada muna haka, duk da mahaifiya tana iya ƙoƙarinta, amma dai nata bai kai na ƙarfi da wajibi kamar na mahaifi. Ita abin da aka aza mata, walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Ita shayarsuwa aka aza mata. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Shi wanda aka yi mahaihuwa, Allah ya kawo shi, bai ce kawai mahaifi ba, don ta iya yiwuwa ko da za a yi haihuwa babu mahaifin, ta iya yiwuwa kanin mahaifin ne ko mahaifin mahaifin ne ko wani makusancin mahaifin na shi an rayu. Sai Allah ya ce suna yana akan shi rizquhunna, ciyar da su. Kaga ciyarsuwa tana da buƙatar dukiya. Wa kiswatuhunna bil ma'ruf, da tufatar da su cikin abin da an ma'arufi, abin da an mai kyau, da urfi na shari'a da urfi na al'umma. In dabbobi ne su kuma, baka taba ganin lokacin da an ka ce akuya ta haihu ba, ko bunsuru ya haihu, ko tunkiya ta haihu, ko kaza ta haihu, kaga zakara na kai da kuma wajen da itacen da za a je wankan jego, dan babu ruwa ne. Ita uwar ita ka yawo da ɗiyan ko'ina. Da ka an ka rasa uwar, ɗiyan sun shiga cikin maraici. To shi maraici wata makaranta ta ta musamman wadda Allah subhanahu wata'ala yaka keɓantar waɗanda ya ga dama daga cikin bayi ne da kasancewa cikinta. Ɗaya daga cikin malamai na cewa da maraici ƙasƙanci na, da Allah bai jarabci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zama maraya ba. To kamar yadda ambata, jahiliyar Larabawa ba su ba da gado ga mace, kuma ba su ba da gado ga ainihin ƙaramin yaro. Sai Allah ya ce wa atul yatama amwalahum, ku ba wa marayu dukiyoyinsu. Wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyib, kar ku hurhura wanda abba ya da kyau zuwa wanda adda kyau. Aka ce shine abin da suka yi a jahiliya. Ga maraya na da akuyoyi misali, akuyoyin maraya ƙosashi na, lahiyayi na. Shi kuma wanda kulawa da sha'anin maraya, shi kuma yana da wata ƙanjaman akuya wadda ba ta da yalwa, ba ta da mai, ba ta da nonon shayarsuwa, sannan ko ba za ta yi kima a kasuwa ba. Da ka sai ya shiga cikin gargen maraya, sai ya ciro akuya ce lahiyayya, sai ya ɗoko tashi karmasassa sai ya sa. Yan kai mai magana sai ce a shatu bishat, akuya da akuya. Ni ba cin amana ce ni ba, akuya ne ɗauko ni aje mai akuya. Inda bino na akwai tamrun rade, da binon da ya fara lalacewa, sai ya ɗauko shi, shi a gare shi, sai ya zuba cikin na maraya, sai ya kwashi na maraya mai kyau. Shine Allah ya ce wala tatabaddalu al-khabisi bit-tayyib, kakku yi hurhuren wanda a khabith, al-khabisa marasa kyau, bit-tayyib da mai kyau. Haka wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kar ku riƙa gaugawar haɗa dukiyoyinsu da cin dukiyoyinsu akan dukiyoyinku. Wannan sai ya tsoratar da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da to yanzu in ina kulawa da maraya, an ce kar in taɓa dukiya ce, an ce dukiya ce ta zama abin da za a kulawa da ita, zai zama kuma akwai haraci, kunci da wahala. A ce sai an gama mu'amala da dukiya na abin da ya shafi ciyarsuwa ga mutanen gida, sannan a sake tahowa ɗiban ma maraya abin da za a dafa mai misali. Kaga akwai wahala ga waɗanda za su yi aikin. Kila maraya na ƙarami, a wajen suturtar da shi, da za a haɗa cikin abin da za a yi ma yaren gida gaba ɗai, ana iya cire mai a sa mai, a ɗunka mishi nashi misali sutura. Sai ya zama in an ka ce a yi ma 'yan gida daban, shi ma a ce a sayo mishi nashi, watakila abin da zai isa ta yi da wuya a same shi, ko kuma ya zama da wahalar sai. To wannan sai ya zama akwai haraji da musamman tsoron da suka jiya na abin da wannan sura za ta ambata muna a gaba, cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman Inna ma ya'kuluna fi budunihim an-nar wa sayaslawna sa'ira. Hakika masu cin dukiyar marayu cikin zalunci suna ci da kwankwadar wutar jahannama ne a cikin cikinsu. Allah ce kuma da sannu za su tsinci kansu a cikin wutar sa'ira. Allah ka tsare mu. Wannan ya tadda sahaba hankalin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama sosai. Shi yasa a Bakara Allah subhanahu wataala yake cewa wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahu lahum khair wa in tuhaliduhum fa ihwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Allah ta'ala ya ce suna tafatawa suna tambayar ka game da sha'anin marayu, ya za su yi da dukiyarsu. Kul, ce musu, islahun lahum khair, kyautatawa a cikin sha'anin dukiyar maraya shine alkhairi ga duk wanda ke jibintar sha'anin maraya. Ke samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a bar dukiyar maraya har zakka ta canye ta, juya ta akai, kasuwancin ta akai. Kuma in ana kasuwanci, kamar da za mu ji gaba, Allah zai ce muna wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. In ana juyar da wannan dukiya, kaddara ta kai ka juyar da ita, to za a auna ai ita dukiya in an kasa wani mai kulawa da ita, wataƙila in shago ne za a bashi kuɗin abinci, za a bashi kuɗin hitowa da kuɗin komawa. To kai ma da hakula da ita akwai haƙƙin ka ɗauki hakan, amma bil ma'ruf, cikin abin da ake kyautatawa. Shi ne Allah ya ce wa in tuhaliduhum, in kun cuɗanya dukiyoyinku da dukiyan marayu cikin alhairi,
وإن تخالطوا إخوانكم.
Fa ihwanukum, Allah ya ce yan uwanku ne. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Allah ya san wanda shi manufa tai gyara, manufa tai kawo ci gaba ga marayan da an ka bashi kulawa. Allah ya san kuma wanda manufa tai shine banna. Ba komai yasa ya ce a bashi ɗan ɗan uwa ce ba da baban wannan yaron ya rasu, sai dan ya ga yaron yana da gado. Inda bai bar komai ba da bai cewa a kawo shi gida ne. To anan sai Allah subhanahu wataala ya ce cin wannan dukiya ya kasance kana huban kabira, ya kasance wani zunubi mai tarin girma. Sha'anin maraya sha'ani ne mai girma ƙwarai da gaske. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kafilul yatim lahu aw li ghairihi ana wa ma'ahu fil jannati ka hate. Yace mai kulawa da sha'anin maraya, nashi ne marayan na jininsa ko wani ne daban cikin marayun musulmai, ka kula da shi, ka ɗauki ɗawainiya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni da shi a cikin aljanna za mu kasance tare, ya zama akwai makwabtaka tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin firdausil a'la. Har wani ya taho ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, kai min addu'a, ina da yanayi na zuciya marar kyau, da yanayi na damuwa, da yanayi na rashin hushi da ƙeƙashewar zuciya. Sai Annabi ya bashi maganin da zai walwale mishi wannan matsala. Ya ce ka samu maraya ka riƙa tausaya mishi, sannan ka ciyar da shi abincinka. Wannan yana sa zuciyarka ta yi taushi. Da yawa malamai suna cewa ka riƙa shafa kansa, ba shi ne gart, ba shi ne manufa ba, ana nuhin ka tausaya mishi, kamar wa hafid haka liman ittaba'aka minal mu'minin, ka saukar da hika-hikanka da waɗanda suka bi ka cikin mu'mini, shine rahamarka da tausayinka zuwa gare su, musamman a irin wannan lokaci da akwai gurɓatattun hanyoyi da abubuwa marasa kyau da yawa. Kar kaddara ta kama kai da niyyar lallashin maraya ka taɓa kai ne ana ganin ka ya waɗi, ka sai a ce mamaye, ko a ce kai ka cutar da shi da wani abu. To sha'anin maraya wani abu ne wanda adda girma ƙwarai da gaske, wanda ya kamata a ce an kula da shi. A cikin ayoyin da za su biyo za a ji ƙarace-ƙaracen bayani game da wannan. Sai Allah ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah subhanahu wataala ya ce wa in hiftum, in kun ji tsoro, Allah tuqsidu fil yatama, cewa ba za ku yi adalci ba a cikin sha'anin marayun da suke hannunku, na ku ba su sadakin da daidai gare su ga waɗanda suka sha'awanci su aure marayun da a hannunsu, irin waɗanda ba muharramansu ba suka halatta su aura. Allah ce in har za a samu wannan matsala, fankihu, ku auri wasu mata daban wadda ba marayun da kuka jibinci al'amarinsu ba, ma taba lakum, abin da ya soyayyu ya faranta muku kuka so a cikin zukatanku. Allah ce minan nisa'i, na daga mata, masna, ya zama ka aure mace guda biyu, wa sulasa, ko mace uku, wa ruba'a, ko mace huɗu. Sai Allah ya ce fa in hiftum alla ta'dilu, idan kuka ji tsoron cewa ba za ku yi adalci ba, saboda a sha'anin zamantakewa da mata ana buƙatar a yi adalci. Imamul Qushairi, Abu Qasim Abdulkarim ibn Hawazin ibn Abdul Malik ibn Talha, wanda yake da a littafi ne na Lata'iful Isharat lil Qushairi, ya ce Allah subhanahu wata'ala ya halatta ma maza auren ɗiya ahrar, su ma mazan ahrar su auri mata guda huɗu. Wayannan mata guda huɗu kuma a lokaci guda a haɗa su kamar yadda muka sani. Amma kuma Allah ya wajabta adalci a tsakaninsu, ya zama kayan adalci a tsakanin wayannan matan da aka ya zama wajibi ga bawa ya kalli maslaha ta da yanayi ne da tsari ne yadda zai iya kulawa da adalcinsu. Ba tara matan ba, kowace tana da haƙƙinta, kowace tana da abin da an nauyin da a saman kanka game da ita. In ka tara su suka kai wani adadi, to dole ka zama kana da adalci a gare su. Adalcin da aka nuhi shine adalci wajen duk wani abu na rabo wanda za ka ba wance, to ita ma wance ya zama ka ba ta shi. Wannan baya nuhin kana da mata huɗu, kowace sai ka sai mata atanhwa ja, kowace sai ka sai mata atanhwa baka. A malamai suka ce abun da ya shafi sutura haƙƙin miji ne, ba haƙƙin mace na ba. Abin da ya shafi abinci haƙƙin iyali ne, ba haƙƙin miji na ba. Sutura dama za a sa don a yi makwalliya, za a sa sutura don a burge ka. Ba buƙatar duk wata mata aure ta sa sutura don wani na waje ya gani. Da haka kai abin da zai burge ka shine abin buƙatar ka. Shi sa har wajen zaɓenta cewa aka yi ma ɓaba lakum minan nisa'i, abin da ya muku daɗi, ya faranta muku, ya burge ku daga cikin mata. Wani doguwa ya kaso, wani gajera, wani mai ƙiba, wata sililiya, wani guntuwa ya kaso kamar ta shige cikin ƙasa, wani wadda in ya ɗauko ta cikin mota sai ta kama duddukawa don motar ba ta isarta, ko in ya ɗauko ta bisa mashin tana baya ne, to tana tare mai iska daga baya. Ko da abin da ya kaso shine ma ɓaba lakum minan nisa'i, abin da ya muku daɗi a cikin mata. To shi ma a sutura abin da zai burge ka ya zama idanunka ba su tafi zuwa kallon wata ba a waje. Abin da ya shafi abinci shi kuma zaɓin mata ne su yi, ba zaɓin miji ba. Ya iya ba da shawara, in shawara an gamsu da ita sai a yi, saboda tana yiwa ga abincin da suka buƙata, shi kuma ya ce sai kaza za a yi, ya zan bai musu daɗi ba kuma suka yi. Inda za ka fahimtar haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa aibanta abinci ba. In ya shigo abin da suka dafa, in ya yi mai ya ci, in bai yi mai ba ya bari. Dama maza kuna da wuraren zuwa, ko ba haka ba? In bai yi nan ba sai a hita a tai wani wuri. Ya da irin su Bala masu katayar roba. Shi da Allah subhanahu wata'ala ya ambata auren wannan mataki guda uku nan da aka ce masna wasu lasa wa ruba, ba gauranci irin na mara azancin magana ba, ce masna an ce biyu, salasa uku, ruba a huɗu, don haka tara. A'a, Allah ya faɗa cewa kada alimna ma faradna fi azwajihim wa malakat aymanuhum.
Mun san abin da muka farlanta ma maza cikin abin da zai zama mata gare su da kuma abin da dama su ta mallaka. Wasu su ce ai tara ɗin nan shine adadin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya da mata ciki, da haka tara kenan za ka yi. A'a, a sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama an samu mutanen da suke da mata fiye da huɗu, wasu biyar, wasu shidda, wasu kaza, wanda a jahiliya haka suka yi. In suka musulunta, sai Annabi ya ce su zaɓi huɗu daga cikinsu su rabu da saura. Da kenan mai fassarar da ya fi kowa iya fassara ya fassara da cewa mata huɗu ake buƙatar musulmi ya yi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, dalilin da Allah ya farlanta mishi mata har guda tara, har 13 ma wasu suka rasu aka bar tara, shine saboda abin da za a jibinta ta yi da shi na wahayi, tunda za a aza musu aikin waskurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wa hikma, wal hikma ko wa hikma, wal hikma. Ku karanta ma mutane abin da za a riƙa karantawa a cikin gidaddajinku na ayoyin Allah da kuma hikima, shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga bai yiwa a ce mace tara gaba ɗaya kowane lokaci babu wanda za a samu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in yana gida ne. Bai yiwuwa a ce mace tara kowace su kwana ta kai lokacin da za a saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi. Bai yiwuwa a ce dukkanin matan nan kowace ba ta da lahiya ko kowace tana da uzuri na jinin haila ko na abu makamancin haka nan. Shi yasa Allah ya tara mai wa'annan matan. In ka kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkanin aure ne na maslaha na aure na maslaha ne don ciyar da addini gaba da tausaya ma wanda ya aura. Shi yasa ma budurwa guda ya aura cikin su, ita ce Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ya kalli Nana Ummu Salma, bisa ya aure ta, mijinta yayi imani, an kashe shi a wajen yaƙi, wajen jihadi, sannan yanzu ta zama ba ta da miji, sai Allah ya nuhi a canza mata mijin da ya fi mijinta. Ya kalli Safiya binti Huyai, bisa ya aure ta, an ta yaƙi, an ci su da yaƙi, an kamo ta matsayin boya, ɗiya ce daga cikin ɗiyan shugabanni, daga cikin shugabanninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tausaya mata don ya cire mata wannan raɗaɗin. Matsayinta na ɗiya a can, yanzu ta zama mata ga shugaban shugabanni. Haka duk wata mata daga cikin mata ne za ga akwai maslaha dalilin da yasa ya aure ta. Mu ma in za mu yin aure, mu kalli mecece maslaha dalilin yin aure, ba kawai sha'awa ba. In dan sha'awa kawai ce, to babu bambanci tsakanin rayuwa ta akuyoyi kenan. Kalli menene maslaha abin da yasa za ka yin aure kaza. Eh, wadda zan aure ta hardace Alkur'ani, shigowa da ita cikin gidana za ta taimaka ma yarana wajen su masu ƙara samun har da Alkur'ani. Ita ce manuwar. Da haka in ta yi ma miya da gishiri, iya hankuri, ba don wannan ka auro ta ba dama. In ta yi ma wani abu wanda Allah yi daban ba ga dama, kai ga manufarka. Kisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kan mumini ya ki mumina, in kariha minha hulqun radiya minha hulqun ahar. In ya kyamace wasu ɗabi'u, to yana yi akwai wasu ɗabi'u masu kyau waɗanda zai ainihin yadda da su ya fahimce su. Sala ce fa in hiftum Allah ta'adilu, in kun ji tsoron cewa ba za ku iya adalci ba, kai da kanka a rayuwarka ka fahimci ba adalci za ka yi ba, sai Allah ce fawahidatan, to ka auri mace ƙwara ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko kuma abin da damar ku yan mallaka na bayi, in ku addasu ko kuma wani addasu, ko auro da gare shi. Sai dai wannan na wani addasu, gaba Allah zai faɗa mana illa ce a cikin jeren giyar wa'annan ayoyin. Allah ce zalika adna Allah ta'ulu, wannan kusa shine daidai bisa ga a ce kun karkata zuwa aikata alfasha. Larabawa suna cewa ala rajulun iza kasura iyalu, mutum ya karkace idan iyalinsa suka yi yawa, nauyi ya yi mai yawa. Da haka a wannan ɓangare ba na ku saba ma Allah ba, kan nauyi ya yi muku yawa ya zama ba kuma cikin hayyacinku. Ina ka hito bi ɗau abinci wani, ina za kana biɗar abinci, sai zan baka ma tsaya kai yi abin da Allah subhanahu wataala ya izo ka duniya dan ka yi ba. A wannan cewa fa in hiftum Allah ta'dilu, in kun ji tsoron yin adalci. Adalci nan da aka nuhi, kamar yadda ambata, shine adalci na rabo na wani abu Ba adalci na so a cikin zuciya ba. Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu. Sai ce fala tamilu kullal maila fatadharuha kal mu'allaqa. Yace ba za ku iya cewa ku yi adalci tsakanin mata ba, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, ba za ku iya cewa za ku yi adalci tsakanin mata ba, walau harastu, ko da kun yi kwaɗanyen haka. Shine adalcin soyayya a cikin zuciya. Bai yiwuwa wadda ka kyautata ma da wadda ba ta kyautata ma ya zama son su guda a cikin zuciyarka. Ai shi yasa ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Zainab, sai ta fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son asal zuma. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ga tsari ne yana kamar yadda Imamu Tirmidhi ya kawo cikin Shama'ilul Muhammadiyya, yana ranar in ya zo gida ne yana zagayawa inda mata ne duka, ya jiya suka yi ni, ya damuwarsu. Ƙarshe sai ya tuƙe inda wadda ita adda kwana, rubbama aka taruwa wajenta a yi hira, a tattauna abin da za a tattaunawa. A irin nan ne aka samu hadisin Ummu Zar'in li Abi Zar. To ita Zainab sai ta fahimci cewa Annabi yana son zuma. In Annabi ya shigo wajenta, a kaddara ta kowace mace Annabi zai bata minti 3 ya shigo ya saurare ta ya tattauna. Wannan kuma saɓanin al'adar maguzanci ta Bahaushe, matan da ba su fahimci addini ba, ba su tafi islamiyya ba, su iya fahimtar su radda kake ɗakin wance, wance komi ciwon ta, komi buƙatar ta, baka shiga ɗakin ta. Ba gaskiya na ba. Hasali ma mallakar yini na namiji na, mallakar dare an na mace. Miji ya ga damar yayi kaumi da iyalinsa da yini, da daddare mallakar wadda adda kwana ce. Shi kwana ba a sarhantar da shi a ɗauke shi daga mai shi sai da haƙƙinta, sai an nemi izininta, ce ki yi haƙuri za a ce inda wance ta ba da dama, kamar yadda Nana Sauda ta yi. Ko kuma ya zama an yarjejeniya tsakaninta da waccan, ta ce ta ba ta kwananta, ko kuma an biɗa ta ba suwa don su yi hurhurin kwanaki don ita nata uzuri da gare ta. Amma da yini miji yana da damar, malamai suka ce hatta kusantar iyalinsa wadda ba ita yake kwana a wajenta ba. Ba munahicci na ba, ba cin amana ba na ba, cin amana na ba, mata su san wannan. To in ya kaddarta zai shiga minti 3 3 a wajen kowace, tana na Zainab sai ta bari sai ya yi minti 2 da kusan sakan 50 da wani abu, yana tattalin tashi, sai ce ya Rasulallah ga zuma. Eh, ka san inna kai da kunna azim. Ya Rasulallah ga zuma. To yanzu mintukan da sun kare, sauran mintuka na mina na shan zuma, za ka zama zai iya sha zuma. Su kuma suna can suna kallon minti nawa yayi, misa ya ka daɗewa ɗakin ta. To sai suka fahimci ashe in ya shiga ɗakin zuma ya kasha. To da Nana Aisha da Nana Hafsa suka shirya plan, suka ce duk wanda ya kwara shigowa wajenta ta ce bakin kawari ya kai, wallahi ina na kanci ka bar su kawai matan nan. Eh, yarinyar da aka haihuwa 2000 sai ta jijjiga Mallar Rabi'u 2000. Daka kowace daga cikinsu ya shiga wajen ta ce gaskiya na ji bakinka na wari, kuma bai sun shi abin da adda wari, saboda koyaushe yana tsaftace baki ne, yana cewa fa inni unaji man la tunaji, ina ganawa da wanda ba ku ganawa da shi. Daka duk wanda ta ce haka ta tambayi sai ce zuma ta ni sha, ce Allah wari gare ta, sai ce insha Allah ban sake sha. Ɗaya daga cikin asbabun nuzul ɗin saukar ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik, bisa haka haramta maka kanka abin da aka halatta maka dan neman yardan matanka. Da haka wannan yana daga cikin tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi. To kaga soyayyar tana da bambanci a cikin zuciya. Shi ya samu a rayuwa ta a rashin lahiya ta ajali, har matan suka fahimci inda ya karkata sosai a cikin zuciya. Shine kullun ga wadda adda kwana sai a ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya kwanta ce yana cikin rashin lafiya, sai kama tambayar su aina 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 ana gadan, gobe ina nake. Sai suka fahimci yana nuhin da yoshi ne ranar da za a kai shi ɗakin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Sun ka fahimci haka sai suka ce to mun yayi a tallaba duk akai can wanda ne ji da jinya ce, sannan Allah ya karɓe shi. To shine Allah yake cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, Ba ku iya cewa za ku daidaita wannan adalci na ana iya daidaitawa. Shi yasa shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya taho zai raba abu, sai ya ba kowa gwargwadon abin da an rabo ne. Sai ce, ya Allah, wannan shine rabona cikin abin da nin mallaka, kakkan kama ni cikin abin da kan mallaka ni ban mallaka ba. Saboda Allah shine yake jujjuya zukata. Yasa daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala ta'atik. Ya Allah mai juya zuciya, babu abin da adda saurin juyawa kamar zuciyar ɗan adam. Yanzu yana iya ki, yanzu yana iya su. Zuciyar ɗan adam tana da saurin juyawa. Yasa ko shi ake son har abin da ya shafi imani, ka roki Allah sabati kowane lokaci, ya zama zuciyarka tana akan imani. Allah ka azurta mu imani. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa in har baka iya adalci fawahidatan, ka tsaya da ƙwara ɗaya, eh, ta ɓata ma dai ka ɓata mata. Kuma haka ba? Malamai suka ce asali wannan ya kai magana ga wajen wasu. Suka ce asali abin da Allah ya magana masna masna, da ka mafi shawa shine inda hali a fara masna masna, biyu biyu. Na ji ka ce ko a yi sulasa ko a yi ruba. Ita wahidatan gaskiya matata, amma dai akwai jarabawoyi da yawa. Bahaushe ya ce mai mata guda abokin goro. A goro bari tadda ka haɗaka ba aboki ne kake ba. Eh, akwai inda ya fika da yawa. Na taɓa ba mu a darussan da muka yi isar wani dattijo wanda lokacin da ana ƙadiyar Boko Haram yana an ka tare su checkpoint, sai sojoji suka ce mishi, ɗaya daga cikin wani matashin soja, wani ɗaya daga cikin matasan soja sai ce, babu wallahi sai na yi ma walakanci. Ya ce, ɗan ɗa walakanci? Ya ce a. Ya ce, ni da ni shekara 30 da mace guda za a yi ma walakanci, wani iri abban gani ba. Yana da mata guda, a kaddar ta bala sunanka, kana da mata guda, kana da ɗan ɗa, ka shigo gida ka ce ta ɗauko maka ruwa. To farko abin da za ta kiran sunan ɗan, misali a ce Yusuf, Yusuf, babanka ya ce ka ɗauko mai ruwa. Shi hida min tabarma. Yusuf, baka ji babanka ya ce ka shi hida mai tabarma ba? Ɗauko mini abinci. Yusuf, babanka ya ce ga langan babanka can, ɗauko mai abinci. To sai Bahaushe ya yi wani karin magana mai gaskiya, ya ce mace yukata da ya uwarta aka watsa ta. An dai gane, amma ba da kai ba. Da ya uwarta aka wasa ta. In suna su biyu misali, kana cewa ɗauko min ru, kamin waɗannan su ƙare, insha Allah ruwan nan sun taho. To akwai hikimar da Allah subhanahu wataala ya ce a yi masna, saboda mace tana da nata uzurra. Akwai jinin haila, akwai kasawa, akwai ma buƙatar hutu. Don haka da mata sun fahimci gundarin abin da yasa Allah subhanahu wataala ya halatta a ƙara aure, a aure mata da yawa har zuwa huɗu, da sun sauwaƙa ma kansu wahalar kishi. E, kishi gaskiya na, kuma matar da ba ta kishin mijinta ba ta kyauta ba. Haka mijin da bai kishin mata ta, an siffanta shi da dayus, wanda bai shiga aljanna. To amma babban abin da ya kamata a fahimta, jiya da muke karanta sura ta farko, ai Allah ya sa rijalan kasiran wa nisa'a. A ƙididdiga matan sun yi yawa. In an ka ce ba za ko da huɗu huɗu ɗayan an ka yi, sai an raga wasu mata. Sannan gatan mace ita ce a ce duk gatanta gidansu, babu gatar da ta kai gidan miji, komi talauci ne. Saboda duk duniya akwai abin da babu wanda ka iya yi mata shi a halacce, a shari'ance, sai miji. Sannan da miji da mata duk su fahimci cewa ibada suka yi, taimakekeniya ta suka yi da juna, ba alfarma wani ya yi ma wani ba. In miji yana kallon alfarma ya yi mata, ita tana ganin alfarma ta yi mai, to ko yaushe ba a samu kwanciyar hankali, ko yaushe za a samu tashin hankali. Allah ce zalika adna aw ma malakat aymanukum, ko abin da damar ku ya mallaka. Kamin mu kai ga wacce ayar, mallakar ya halatta aure boya. To amma daga cikin illar da Qur'ani ya hararar da mu, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka hararar da mu ga auren boya, shine in ka haihi ɗiya, ɗiyan nan fa mallakar wanda adda mallakar boyan nan na su ma bayi na.
Matuƙar boyar ba takata ba, boyar ta wani taka auro, kamar yadda zai faɗa mana can a gaba game da wanda wala yasta'fifu alladhina la yajiduna nikaha hatta yughnihum Allahu min fadli, zuwa ƙarshe. Malam, aya ta gaba sai Allah ya ce:
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Allah subhanahu wa ta'ala ci gaba.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atun nisa, ku ba mata, sadaqatihinna, sadakin su, nihla, akan tilas, akan wajibi. Fa in ibna lakum an shay'in minhu, idan suka ba ku wani abu daga cikin sadakin, nafsan, a cikin son rai suka ba ku wannan sadakin, suka ba ku wani abu, fakuluhu hani'an mari'a, ku ci shi ci da daɗa cikin kuma halacci. Wannan aya ƙarin bayani ne game da ayar da ta gabata, wadda wa in hiftum Allah tuqsidu fil yatama, wanda a waccan sadakin ne abba a iya biya a ƙibasuwa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to tunda kuna tauye a sadakin marayu, ba ku ba su abin da as sadakin su, ku tafi ku biɗi wasu mata waɗanda ba su ba, waliyansu sai su yanka muku mi as sadaki sai ku basuwa. To da wannan kuna ganin cewa ta tashi wajen ku, ku ka ba ta ci da sha da komi, da haka ba za ku ba ta haƙƙin ta ba na sadakul misl. To a nan sai Allah ya ce duk wata mace da aka aura, wa atun nisa sadaqatihinna nihla, ku ba mata sadakin su akan tilas. Malamai sun yi fassara guda biyu. Fassara ta farko suka ce ana magana da miji, cewa ka ba matar da za ka aure sadakin ta akan tilas, akan wajabci. Fassara ta biyu malamai suka ce ana nufin uwaye ko waliyan wadda za ta yin aure. Sadaki haƙƙin tana, ba kuɗin sayan gado na ba, haƙƙin tana ba kuɗin yin masoji na ba. Mace ita aka ba sadakinta. Wasu kaya da za a sai mata a kai gidan miji, wannan kyautatawa ce daga mahaifanta da sauran jama'a waɗanda abokan arziki za su yi mata su kai mata. Amma sadaki haƙƙinta na, in an ba ta in ta iya ta zuba cikin kwata, in an ba ta in ta iya ta yi wani abu da su daban. In babu ɗibin nafs wajen ba da kuɗin nan, duk wanda ya anshe su ya ci su ya ci haram. Haƙƙinta na. To kaga da yawa al'adar da muka yi ta saba matsari. Shi yasa ma in aka zo wajen yanka sadaki da an ce kaza, sai ka je wani yayi katsalandan ya ce ai ko gado ba su sayi ko katifa ba su sayi, wacce ma na sayan katifa na, wacce ma na sayan gado na. Hasali shi mijin ya tanadi wa'annan kayan shine asali. Kyautatawa ce uwaye su yi wannan. Daga cikin matsalar aure a cikin ƙasar Hausa shine uwaye su wahala, shi ma miji ya wahala. Sai ka ko da za a yin aure, mijin ya gaji da dangin matar, ya gaji da matar, ita ma ta gaji da shi. Sadda za a aure ya taho da aure cikin ƙarya, ya yi mata kyautar da za ta yin tunani in ta taho gida ne haka abu zai ci gaba. In ta shigo gida ta ga akasin haka, sai reni ya fara shiga tsakaninsu. Su kuma uwaye, saboda yadda yaka tahowa yana ƙarya, yana yi musu kyauta, duk gwaggwanninta ya saye su, sai su ga su kuma an yi abin kunya, abin da za a kaiwa gida ne. Wasu da kayan aro, da kayan bashi, da kayan rikici, duk a ƙwace mu a kai gida ne. Wani sati guda da aure, wata guda da aure, sai ga an fara cire kayan wasu ana mai suwa gida. Ko a ce a ƙarya, a ce ta hita ɓarawo ya shigo ya kwashe. Da irin waɗannan abubuwa suna faruwa. Miji ya fara ganin ɗaki ya rame, wata rana a yi rashin sa'a zai shigowa gida ya haɗu da gwaggon ta za ta hita da zanin gado ko da wani abu.
Dan nan zargi ya fara shiga, dan nan ya fara aibanta su, dan nan ya fara bacin su, dan nan ya fara samun matsala, dan nan aure ya samu tangal tangal, sai rabuwa. Babu fa'idar duk abin da za a kashewa na riya a dukiya a wajen aure, a shigo cikin aure, aure bai kai ko ina ba, a rabu. Babban abin da ya kamata da abin da ya shafi sadaki da abin da ya shafi abubuwan aure, a sauƙaƙa don a samu sauƙi. Maganar nan ta rubu dinar da aka ta cewa sadaki bai kai kaza ba a mazhaban Malikiya, sai sadaki ya kai kaza, kuma wasu ba su da ƙarhin su kai wannan wurin, ba su da abin da za su yi wanga sadaki. Karatun fa guda biyu ne a mazhabu Malik. Yadda aka yi magana a yi da dinari, haka aka yi magana a yi da azurfa. Da za a dawo ma ɗaya daga cikin maganganun, tunda da wannan da wannan ɗin duka ijtihadi ne na malamai, babu aya babu hadisi. Da za a dawo ma wannan, da kwata-kwata sadakin a halin da ake ciki yanzu, to sai dai ya kama 20,000 da wani abu zuwa 30,000. Ya fi sauƙaƙawa mutum ya auri yarinya cikin sauƙi, ya kai ta gida, in ya iya ya bata duniyar ga. Amma sai a tsawaita a ce sai an ba da kaza a matsayin sadaki, shi kuma bai da shi, amma yana da ₦1,000 inda zai hita da ita ya sai mata tsire ya yi zina da ita. Kuna nan kuna jiran sai an kawo dubu kaza, sai an sai mata kaza, sai an sai kaza. Kuma waɗanda adda wadata, ku ji tsoron Allah in za ku yin aure, sai ku kalli menene maslaha al'umma, ba maslaha ku ba. Kana iya ba ta Sakkwato in ka aure ta, to a je gidanka in ta taho ka bata. Wajen yin auren nan, tsaya ka yi abin da zai zama gwargwado an san ka kyautata. In ba haka ba, akwai warinta, akwai abokanta, sai su jibge a gidansu su ce su ba su aure sai an yi musu abin da an kai mawanci. Kuma daga nan ka haifar ma al'umma matsala da yawa. Wallahi mata sun rasa aure, sun rasa mazajen ƙwarai, saboda kallon suna jiran sai irin mijin wance ya tau. To shine Allah subhanahu wataala yake magana nan game da sadaki: wa atun nisa sadaqatihinna nihla. Ku ba mata sadakin su akan wajibi. Sadaki ana yi ne a mataki huɗu. Mataki huɗu. Mataki na farko, za a yanka ma yarinya sadaki. Kuma kamin nan, ba dukkanin matan Sakkwato za a tarawa ba a ce sadakin su naira kaza na, saboda akwai bambanci. Ba ka haɗa wata maharraciya Alƙur'ani, ga tarbiyya, ga mutunci, ga kamun kai, ka haɗa ta da wata wadda ba ita ba ka ce sadakin su guda. Akwai bambanci. Kowace mace gwargwaron darajar ta, gwargwaron sadakinta. In ka ba su ƙinɗaran a matsayin sadaki, kamar da za mu ji gaba, ba laifi ba ne. Sannan in an yi ƙasa, shi ma ba laifi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi albarka aure shine aisaruhu ma'una, wanda ya fi sauƙin ɗawainiya sadda za a yi ne, wanda ba a gajaltar da kowa ba wajen yin aure, wanda ba a wahal da kowa ba wajen yin aure. To sadaki yana mataki huɗu, ana yi ne akan mataki huɗu. Mataki na farko, ga sadaki an yanka naira kaza, sai a bashe shi na ƙadan, an gama matsalar sadaki. Ga sadaki an yanka, ba a basuwa ba, sai a bar shi ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci sananne. Ga sadakin an yanka, ko da aka yanka shi ₦10 na shi, ₦5 an gare shi, ya ba da rabi, an biyo shi rabi, ya halatta. Ga sadakin ma ba a yanka ba, ba a faɗi nawa as sadaki ba, an ɗaura aure, sai miji ya ba ta sadakul misl, sadakin kwatankwacinta a daraja. Wannan an bar shi a yi auren, amma ko akwai sadaki saman kai ne, amma uwaye da waliyai ba su faɗi mi sadaki ba. Shi tsakani ne da ita, don ka ƙara gano haƙƙin tana. In aka tafi, kila yana kwadago ne, yau ya samu, yau ya tara, yau ya tara, yana tarawa, sai ya zauna: nawa ya kamata in baki sadaki? Ta ce: to ai ka san dai daraja ta yanzu, ka gano mutunci na, ka gano matsayi na, ka gano mi inda da na kila zaka bani miliyan 1, yanzu ka san na miliyan 5. Ya ce: haba ke ku. Su sasanta tsakanin su. Ya ce: to ga abin da zan ba su. Ta ce: na yadda. Ta ɗauka ta ya ɗauka ya bata. Ita kuma saboda samun natsuwar aure da fahimta da shi, Ya ce wallahi mai gida kana wahalci, akwai wahala, 500,000 na ga 250 an shi. Shine fa in ɗibna lakum, in suka ba ku wani abu, ɗibna lakum an shay'in minhu nafsan, suka ba ku wani abu gare daga sadakin nan, fakuluhu hani'an mari'a. Wasu malamai suka ce ana magana ne ga mahaifi ko waliyi. Ita yarinyar ka ba ta sadakinta, ba tilasta ta kai ba. Ta ce to baba, ga wannan sadakin, ta miƙa maka da yaddarta, ba jajjayen idanu an kai mata ba, ba wani an ka turo ya mata dubara wata bayan fage don ta ba da kuɗin. Fakuluhu hani'an mari'a. Amma waccan fassara ita ce ke da rinjayen a fassara da kuma a fahimtar malamai, tunda abinda Allah yake magana a ayar da ta gabata, wa in khiftum Allah tuqsitu fil yatama, in kun ji tsoron ba za ku yi adalci game da marayun da kuka son aure ba. Kaga ana magana da mijin da zai aure kenan. Da haka abinda ya biyo baya na cewa wa atun nisa sadaqatuhunna nihla, shi ma ana magana ne game da mijin. Sai malai ya ce, Allah ya ce wala tu'tu sufaha.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah ya ce wala tu'tu sufaha amwalakum, kar ku ba wawaye dukiyoyinku, allati ja'ala Allahu lakum qiyama, wadda Allah ya sa ku kulawa da ita, warzuquhum fiha, ku azirta su da abin da za ku ba su a ciki, waksuhum, ku tufatar da su, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku riƙa faɗa musu magana mai kyau. Daga cikin malaman tafsiri akwai wanda suka jingina wannan zuwa kai tsaye ga dukiyar mahaifa, cewa kar mahaifi ya ɗauki dukiya ce ya riƙa ba ɗa ne wanda wawa, ya ce ya almubazzarantar da dukiyar, ya ta jawo mishi magana, ya ta kawo mai matsaloli. A ciyar da shi, shayar da shi, tufatar da shi, kama haɗa mishi magana mai kyau, ilmantar da shi, kai shi makarantar da zakoyon ilimi, ko ka bashi ko sisin ko ba kayi, ka sauke nauyi. Wasu ka ce ana magana ne game da marayu, da haka su ne ake magana, kar ku ba su dukiyoyinku. Misa aka ce dukiyoyinku? Don ku ji cewa naku ne, yadda za ka kulawa da taka dukiya ka kula da dukiyar maraya. Yanzu mutumin da ke da rijiya a cikin gida ne ta ɗibar ruwa misali, ina ji in ta samu matsala zai kira mai gyara ya gyara ta. To amma in hukuma ta to ta gina don al'umma, in ta samu matsala mi aka yi mata? Faɗin ta aka yi kowa ya wuce. To in mutane suka ji cewa wannan rijiyar tamuta, suna bari ta lalace? Gyarawa za su yi kamar yadda suka gyara tasu. Da haka a nan ya ce a dukiyarku wadda Allah ya sa ku yi tsaye a kanta don kulawa da ita, shi ne dukiyar maraya da an ka ba kulawa, ka riƙe ta a matsayin dukiya. Imamu Zamakhshari ya ce abinda ake ce ma sufaha'u jam'i ne na safi, wawa, su ne almubazziruna amwalahum, masu almubazzaranci ga dukiyarsu, allazina yunfiqunaha fi ma la yanbaghi, ciki wayanda suke ciyar da ita a cikin abin da bai dace ba. Shi sama a gaba ma cewa za a yi marayan a jarabce shi, a gwada hankali ne har a ga cewa yana iya riƙa dukiyar ko bai iya riƙa dukiyar. Sai Allah subhanahu wataala ya ce warzuquhum fiha waksuhum. In za ka azzirta maraya ka bashi abin da a cikin dukiya ce, to za ka bashi ne bil ma'ruf, cikin kyautatawa. Yadda ka san dukiyarka da a hannunka, in za ka ba ɗanka, ba haka ɗaya za ka ɗauko ta ka kama bashi ba ya wace. Wani ma sai ya binciki mi zai yi da dukiyar, abin da zai yi daidai na ko ba daidai na ba kamin ya bashi. To shi ma maraya kakkace tunda ai dukiya ce ta, bari in bashi ya wace, shi ya sani. A tunda kai Allah ya saka kula da ita, to kai iya ƙoƙarin ka ka tsaya ka ga cewa duk abin da za a yi a cikin dukiyar nan an yi abin da daidai. Haka wajen tufatarwa, wajen sanya mai tuwahi, wajen yi mai tuwahi, ya zama duk abin da za a yi mai an yi cikin abin da kyawu da urfi mai kyau na ainihin al'ada ta jama'a. To ƙarƙashin wannan, da yawa daga cikin malamai kamar Fakhruddin Razi a cikin Tafsirul Kabir ya ce wannan aya tana da alaƙa da abin da ya gabace ta, tunda Allah subhanahu wata'ala a can ya yi umarni da a ba marayu kuɗinsu.
Sannan kuma da ba da sadaki ga mata a hannunsu ba tare da almubazzaranci da wannan dukiyar ba. A ce abin da ya sa ce haka, idan suka kasance masu hankali wayanda suna da tamakkuni, suna iya kulawa da dukiyarsu da riƙe ta. Amma in ba su iya riƙe ta, to sai a bar su har lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a ba su wannan dukiyar. Aya ta gaba, malam, sai Allah ya ce:
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Na'am.
فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
Allah ya ce: wabtalul yatama, ku jarabci marayu, ku gwada hankalinsu, hatta iza balagun nikah, har sai sun kai shekarun da ya kamata a ce sun yi aure. Yaushe ne shekarun da ya kamata a ce sun yi aure? Malamai suka ce lokacin da suka kai shekarun balaga. Ya danganci tsarin al'umma da wuri game da auren 'ya'yansu. Da haka ana tunanin duk wanda ya kai lokacin aure ya aure, to akalla ya mallaki hankali ne, saboda da in ya samu kuɗi yana iya almubazzaranci da kuɗin. Yanzu da ya aure akwai wasu nauyace-nauyace saman kai ne, dole sai ya auna kamin ya kashe kaza, ya shigo cikin gida ne a ce mai babu abubuwan da za a amfani da su, alhali ya kashe kaza ga banza can waje. To zai auna sayan kaza ɗin nan da zai yi waje, kawo kuɗin nan gida yahi. Kaga hankali ya fara samuwa kenan. Shi sa Allah ya ce hatta iza balagun nikah, har sai sun kai lokacin da za su yin aure. Imam Abu Abdullah Muhammad bin Idris ibn Abbas Shafi'i, ɗaya daga cikin a'immatul arba'a, ya ce wannan ya gwada kenan ya halatta sa shamaki ga dukiyar maraya. Dukiya ana iya kange mai ita daga amfani da ita idan aka ga akwai wani nau'in wuta gare shi, maraya ne ko waninsa, ko babban mutum ne, sai wata jarabawa ta shige shi, kila ta hankalinsa ko suka gusar mai da hankali, kila ya haɗu da wasu masu damfara sun ka fara sa shi gaba, an ka ga ya fara sai da ƙaddarori ne, to ya halatta a sa mai shamaki da dukiyar saboda kai ya talafa dukiyar. To anan sai Allah subhanahu wataala ya ce ku sha makance dukiyar marayu, ku jinkirta musu ba su ita, ku waɗanda aka ba dukiyar domin ku riƙa, hatta idza balagun nikaha, har sai sun kai lokacin da suka isa yin aure. Fa in anastum minhum rushda, idan kun hararo shiriya da hankali tattare da su, kun ga cewa sun natsu, sun san abin da daidai, fadfa'u ilaihim amwalahum, ku miƙa dukiyarsu zuwa gare su. Allah ce wala ta'kuluha israfa, kar ku ci dukiyar cikin banna, kuna gaugawa, e yayi kusan balaga yanzu, yayi kusan kai aure, da haka daga yanzu mun sa doka a gidan nan, kullun abincin da za a yi mai tsada na, don ƙoƙarin bata dukiyar marayat. Kar ku ci dukiyar haka. Allah ce wa bidaran an yakbaru, da gaugawar cewa kar su kai ga lokacin da za su girma su anshi dukiyarsu. Ta ce wa man kana ganiyan, wanda adda wadata, abinda addaidai gare shi, falyasta'fif, ya kame daga taɓa dukiyar maraya saboda haɗari gare ta. Wa man kana faqiran, wanda attalaka, falyakul bil ma'ruf, ya ci cikin abinda a tsari urfi na shari'a, abinda kwattako ya san cewa bai saba ba. Misali, a cikin dukiyar maraya za a gina mai plaza, kai kuma mesin haki ka iya gina, kai da hakula da maraya, ya kamata a biya mesin kuɗi kaza na jinga in yi aikin yini, sai ka ce baka ba kowa aiki, kai za ka aikin. Dalilin ka shine kai yanzu linkawa za ka yi wajen kuɗi, tunda kai a riƙe da kuɗin, maimakon ka anshi abin da aka ba suwa in ba kai na ba, tunda kai kai aikin sai ka linka.
Sai Allah ya ce a'a, kakkai haka, ka anshi in fakiran hake, falyakul bil ma'ruf, ya ci cikin abin da kwata ko bincikar wannan dukiya, ya ce an yi aiki kaza, an ba mai aiki kaza, ni na an mai aikin, ya san ka kyautata. Sai Allah ya ce fa iza dafa'tum ilaihim amwalahum, idan za ku ba marayu dukiyarsu, fa ashidu alaihim, ku kafa shaida. Kada ya zama matarka ta mahaifinta ya rasu, an ka an su gado, ta baka kulawa, kai kuma tsakaninka da ita kan miƙa mata wannan dukiyar. To in ta ta halaka dukiyar, su yan uwa sun san dukiya tana hannuwa, tana hannunka. Ta ce wallahi baka bata ba, akwai rikici ko babu rikici? To radda za ka ba da dukiyar sai ka kira su, ke dukiyar wance da ta ba su a aje mata, yanzu ta za ta anshi abinta, zan za ta yi kasuwanci kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza, da aka wani da wani ku zama shaida, ce mun zama shaida. Da abin da ya shafi dukiya ba a wuce son shaidu guda biyu. Allah ya faɗa muna haka a cikin Suratu Baqara: fastashidu shahidaini min rijalikum, ku shaidar da mutane guda biyu, mazaje guda biyu a cikin ku. Fa in lam yakuna rajulaini, in ba a samu mazaje a guda biyu ba, ko kuma ganin damar wanda zai bi daɗin ya samu guda, fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada, namiji guda da kuma mata guda biyu waɗanda kuka yadda za su yi shaida. Dukiya ba wani abu bace, shi sa Allah ya yadda mace ta yi shaida a wurin. A gaba za mu tafi wajen abin da ya shafi zina, ba a yadda mace ta yi shaida ba, komi hankalinta, dole sai an samu mazaje guda huɗu. Za mu cimma ayoyin a can. To a nan sai Allah subhanahu wataala ya ce fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum, idan kuka mika dukiyoyinsu zuwa gare su, fa ashidu alaihim, ku kafa musu shaida, wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa mai hisabi, mai hukunci game da abin da ya faru. Wannan duka ayoyin da suke magana game da marayu da haƙƙinsu kuma ba su ƙare ba, za mu ci gaba da magana game da su. Kamin tsayawa, Allah ya azurta wani bawan Allah ya mai gamdakatar. A duk masallacin nan babu wanda ya san kowane na, amma shi ya san kai ne kuma Allah ya san shi. Ya samu masallacin nan kafet. Da haka muna addu'a Allah ya saka mishi da alheri. Shi Allah da ya yi ma ya sani, 'yan kwamitin masallaci ba su sani ba, mai karatu bai sani ba, amma dai shi wanda ya yi din ya san kai ne kuma Allah ya sani, kuma ya ɓoye wannan ibada tashi wanda yana daga cikin abin da shari'a a karantar suwa. Muna roƙon Allah, ya roƙi cewa ya yi waƙafi ne ga mahaifa ne. Muna roƙon Allah waɗannan mahaifan nashi Allah ya gafarta musu. Duk wani mai niyyar aikata wani aikin alhairi, Allah ya bashi ikon aikatawa. Kuma dukkaninmu nan muna roƙon Allah ya sa mu gama da duniyar nan lahiya. Muna roƙon Allah ya biya muna buƙatocinmu na alhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.